Daga shugaban ƙasa sai wa? Sai ministoci. Minista, ba an ce ga ma'aikatar fetur ba? Waye ministan fetur? Buhari. Kaga shi abu ya zama mai biyu. Bayan an tsahe shi ya ba da amsa zamanin shugaban ƙasa, sannan fetur ɗin Najeriya shekara 8 sai Buhari ya yi bayani. Ba shi a ministan fetur ba? Sai ya yi bayani. Ministan kuɗi, a kirawo ta, biro mu da gyale, taho ki ba da amsa, ya ki da kuɗin mutane. Ina fata kun fahimta. Minista aikin gona, taki ƙaƙa, an sha ta, an ci taki koko ƙaƙa? Wallahi duk sai an yi bayani. Ministan masana'antu, kuɗin da an ka ce a ba 'yan kasuwa ya ɗiba shi ma, duk sai ya yi bayani. Ministan mi, ministan mi, duk sai sun yi bayani. Daga minista sai wa? Sai daraktoci. Kai ma darakta, department ɗin nan taka, ƙaƙa, zo ka yi bayani, sai ka yi bayani. Haka in ka dawo jihohi, daga gwamna sai wa? Sai kwamishinoni da SA, SA. Yanzu 'yan shekara biyun da ne SA sai na yi bayani. Subhanallahi. Ka gani, ba na SA shekara 2 da 'yan watanni ba. To, sai ka yi bayani. Kwamishinoni da SA, SA duka ba an ba su ma'aikatan ne ba, kwamishinan ma'aikata kaza, kwamishinan, sai ka yi bayani ya ka ta yadda kwamishinancin nan naka. Sai ya ga da kamun ƙafa da fadanci da zuwa inda bokaye da cin hanci da komi wai a baka mukami, saboda ɗaya rashin sanin ciwon kai ya ku jama'a. Can da wuri zamanin magabatanmu, mutane masu gaskiya, babban malami ga gari wanda ya fi kowa sanin shari'a shi aka ja mai alƙali. Alƙali, eh. To in ka ji ana na ana kuɗin ɗuma, in mallami ya ji ana na ana kuɗin ɗuma ya mai alƙali, sai ya ari hauka. Akwai wani mallami da ya ji za a yi mai alƙali, sai ya tuɓe babbar riga, sai ya ɗauko kare, ya dokin kare irin wanda yara ka yi. Dokin kare sai ya hito, an ka ce inna lillahi wa inna, sai an kammala an ka mai sai gida. Sai ya kama sambatu hakan ga, wai shi mahaukaci na. Sai da ya ji an sa alƙali ya ce ku dawo mu ci gaba da karatun, wallahi lahiya lau nake. To yau alƙalancin nan ne da zuwa ba da cin hanci da zuwa kamun ƙafa da doddowa wai a yi ma alƙali. Ka ta san ma wuta bagatatan, ka yadda. Ka ce ka ci rashawa. To Allah ya shirya da mu. To jama'a, kowa dai shugaba ne ko? Masallaci jama'a, liman shugaba ne ko ba shugaba ba ne? To liman sai ya ba da amsa waɗannan da ya ka jago mutanen masallacin nan sun kai mutum 10. Ɗaurin liman zai tashi masallacin nan sai ya ba da amsa, liman ƙaƙa asusun masallaci an tsare amana ko an taɓa? Sadakokin da aka amsowa na masallaci liman ƙaƙa an ɗiba ko ko an kawo masallaci duka? An tsare amana liman ta masallaci koko? Duk sai liman ya yi bayani. Haka shugaban ƙungiya, ƙungiyar masu kayan miya, ƙungiyar masu sai da itace, ƙungiyar masu sai da tafasa, duk to ƙungiyar nan da ka jagoranta, ƙaƙa ka tafiyar da Allah, duk sai Allah, duk sai an yi bayani. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa sharral umuri muhdathatuha, fa inna kulla muhdathatin bid'a, wa kulla bid'atin dalalah, wa kulla dalalatin finnar. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 5, 5 ko? 5 ga watan Muharram. Hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1445, wanda ya daidai da 23 ga watan Julai, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2023. Ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam al-Mundhiri rahimahullahu ta'ala. In ba ku manta ba, muna cikin kitabun nikahi na littafin. Muna bakin boda ta ƙarshe ta babi mai kwaɗaitarwa dangane da ciyarwa ga mata da kuma 'ya'ya, da duk dai wanda ciyarwa ce yake akan mutum.
Jiya mun tsaya hadisin Jabir ko? Yau da yadda Allah za mu tashi hadisin Amr ibn Umayya. Haka yake? Yace wa an Amr ibn Umayyata radiyallahu anhu qala marra Uthman ibn Affan aw Abdurrahman ibn Auf bi mirdin. Ka gani sun fara daukewa ko? Bi mirdin wastagalahu. Eh? Wace laspika? Waɗanda dai ka ɗaukewa. Na tsammanin batirin wanga ya mutu. Eh? Eh? Ba su yi. Kuma duk biyan. To. Ai ba su yi. Ok, to. Eh? Ok. Eh? Abin ya zan kashi da kashi kenan. Hmm? Hmm? An yi me? To a yi haka ko? Ana ji shan? Ok. To. To yana yake. Yace wa an Amr ibn Umayya radiyallahu anhu qal marra Uthman ibn Affana aw Abdurrahman ibn Auf bi mirtin wastagala qal famurra bihi ala Amr ibn Umayya fashtarahu fakasahu imra'atahu Sukhayla binta Ubaidah ibn al-Harith ibn al-Muttalib. Famarra bihi Uthman aw Abdurrahman faqal ma fa'ala al-mirtu alladhi ibta'ta, ma fa'ala al-mirtu alladhi ibta'ta? Qala Amrun tasaddaqatu bihi ala Sukhayla binti Ubaida. Faqal inna kulla ma sana'ta ila ahlika sadaqa. Faqala Amrun sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu dhaka. Fa dhakara ma qala Amrun li Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Fa dhukira, ya kamata ya zamo. Fa dhukira ma qala Amrun li Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama faqala sadaqa Amrun kullu ma sana'ta ila ahlika fa huwa sadaqatun alaihim. Rawahu Abu Ya'la wa Tabrani wa ruwatuhu thiqatun. Wa rawa Ahmadul marfu'a minhu qal ma atar rajulu ahlahu fa huwa sadaqa. Al-mirtu bi kasr al-mimi kisa'un min sufin aw khazzin yu'tazaru bi. To mabuɗin alkhairi, ci gaba dai da kawo hadisan Annabi.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dangane da muhimmancin ciyar da iyali ko kuma taimaka ma iyali. Ya ce an karɓi wannan hadisin daga Amru ɗan Umayya, yarda Allah tabbata gare shi. Wane ne Amru ɗan Umayya? Sahabi ne babba daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, da yawa Annabi ke jibintar da shi ga ayyukansa. Takaddar da Annabi ya rubuta zuwa ga Najashi, Annabi yana kiran Najashi ga musulunci, wannan shine jekadan da manzon Allah ya tura zuwa ga Najashi, Amr ibn Umayya. Yace to an karɓi wannan hadisin daga Amr dan Umayya, yarda Allah tabbata gare shi. Amr ibn Umayya ya ce marra Uthman ibn Affan aw Abdurrahman ibn Auf, ɗaya daga cikin waɗannan sahabban guda biyu, ko dai ya zan sayyidina Uthman dan Affan ne, ko ya zan Abdurrahman dan Auf ne, yadda Allah tabbata gare su. To wannan shakkar waye ta? Shi Amr ibn Umayya yayi ta ko wane ne? A shakkar ba daga Amr dan Umayya ba ne, daga ɗaya ne daga cikin marwayata hadisin. Shine ake ce ma shakkar rawi. Wani daga cikin marwayatan yayi shakka, shin wane ne Amr ibn Umayya ya ce, Uthman dan Affana ko Abdurrahman ibn Auf? Ɗaya daga cikin waɗannan ruwaito hadisin ya manta. To ko dai wane ne, ko Sayyidina Uthman ne ko Abdurrahman ko wane ne dai, sahabi ne kuma babba daga cikin sahabban manzon Allah. Ina fatar kuma waɗannan duk suna daga cikin muqarrabuna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In Sayyidina Uthman ne, yana cikin muqarrabuna. In kuma Abdurrahman na Auf ne, shi ma haka nan, yana daga cikin mutane 10 da an kawa albishir da aljanna, duk 'yan aljanna ne. Allah ya ƙara yadda gare su. To ɗaya, Amr ibn Umayya ya ce ɗaya daga cikin da yake shakka ba shi sahabin yayi shakka ba, ɗaya daga cikin waɗanda na karɓo hadisin, na ruwaito hadisin, shi yayi shakka. To ɗaya daga cikin waɗannan sahabban, ko Sayyidina Uthman ɗan Affan ko kuma Abdurrahman ɗan Auf, marra bi mirɗin, ya shuɗe da wani zane, mirɗin zane na gwado ko kuma mu ce bargo. Kun san gwado? Wa ya san gwado? Me gwado? Zane wanda ake saƙawa ko? Zane wanda ake saƙawa da zare shine gwado. To bargo fa? Shi ko wanda ake saƙawa da zare da kuma gashin bisashe, musamman gashin raƙuma, shine bargo. Duk me ake yi da su? Duk ɗaura su ake yi, madalla. Ma'ana dai kowanne ne, in ka ce gwado, in ka ce bargo, zane dai wanda ake ɗaurawa. To ɗaya daga cikin waɗannan sahabban manya, kuma alhamdulillah waɗannan sahabban kowannensu multimillionaire ne, suna daga cikin mashahuran masu kuɗi na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko annabi da manzanci, Jaziratul Arab gaba ɗai, Makka da Madina da Khaibara, inda ake yankin da ake kira Jaziratul Arab, manyan masu kuɗi mutum uku ne, hamshaƙan 'yan kasuwa mutum uku ne. Na farkonsu wanda ya fi kowa kuɗi ko da Allah ya aiko annabi cikin Jaziratul Arab shine Sayyidina Abubakar As-Siddiq, multimillionaire ne. Sannan na biyu Sayyidina Uthman dan Affana. To sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ba manzon Allah su, shi na ukun shi ya ƙi musulunta. Can ga su gada. Ba dai an kama biyu ba. To an kama biyu. Da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Uthman kowannensu multimillionaire ne ko da Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko manzon Allah da manzanci. Kuma Allah ya kaddara ba su yi nauyin hannu ba, musuluncinsu ba irin naku ba ne. Kuɗin nan ba su yi nauyin hannu ba, duk wurin taimaka ma addini sun kasalwanta wannan dukiya tasu. Shi yasa hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce masa habbai, kowannen ku nan in yayi min wata alheri, ni ma akwai sakayyar da na yi mishi, ba wanda nake da nauyinsa cikin ku illa Abubakar.
Shi ɗaya abban da abin da zan saka mai illa Allah ya saka mishi. Ina fatar kun fahimta. Amma yanzu in ka samu miliyan 10, malaminka wanda kike karatu gare shi bai da naira 100 cikinsu. Haka kashe su. Haka ne ko ba haka ba ne? To kaga ba hanya guda kuke da Abubakar ba. Eh? Haka kila addini, haka kashe miliyan ɗin nan 10 duk ga abubuwan duniya ne za ka kashe su. A tai a sayi mota, a sau sabon talabijin, a sau sabon firijin, abubuwan duniya. A gyara gida. Ai dama inda duka ji talabijin da firijin, ai gyaran gida kenan. ‘Ya'yanka kila kana da ‘ya'ya bakwai maza da mata waɗanda ke zuwa makarantar Islamiyya. Haka kashe miliyan ɗin nan 10 da Allah ya baka, malaman da ke karantar ma ‘ya'yanka sun ɗauke ma wannan nauyi. Wa Allah ya aza makarantar da ‘ya'yan? Kai, malaman nan na Islamiyya, wai iyakar tunƙahon ka, ai kana biyan ₦1,000 kuɗin wata na makaranta. Zanna ka karantar da su gaya baka ₦1,000. Je karantar da ma ‘ya'yanka kwana 30 ka bai ₦1,000, kuma kana ganin ka biya shi. Malaman da ke karantar ma da ‘ya'yanka Islamiyya, haka kashe miliyan ɗin nan 10 ba su ₦10 ciki, ba ka tunowa da su. Sannan matanka su ma suna zuwa makaranta, kai Allah ya aza makarantar da su, malaman da ke karantar ma da matanka, haka kashe miliyan ɗin nan ba su da ko ɗari ce. Ka gani, an yi koyi da Abubakar? Ba a yi koyi da, don haka dole na mu roƙa musu Allah, Allah shi yadda da su. To haka Abubakar ya sa dukiyar ya ɗebe ma musulunci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ga in dai kuɗi na kashe haushi, na fashe haushi, to Abubakar lalle zai amfani da kuɗi ne don ya ɗebe manzon Allah da musulunci takaici. Allah shi ƙara yadda ga Abubakar. Haka shi ma Abdurrahman ibn Auf, shi ma hamshakin ɗan kasuwa, duk da yake bai yi kuɗin waɗancan biyun ba, bai yi kuɗin Abubakar da Umar, amma shi ma hamshakin ɗan kasuwa ne. Kaga manzon Allah da Allah ya aiko shi, sai Allah ya bashi da Dangote da dawa, da Dangote da BUA. Yanzu wanda ya kama Dangote da BUA, mi ya rasa Najeriya? Yana damuwa da wata 'yar Buhari can ko 'yar Tinubu? Nura ne da Tinubu ma. Nura ne da bai ya ƙara tsada. To yana cikin taimakon da Allah Tabaraka wa ta'ala yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka shi ma Abdurrahman ibn Auf, shi ma hamshakin ɗan kasuwa, shi ma multimillionaire ne. Lokacin da zai yi hijira, lokacin da zai yi hijira, sai mutanen Makka sun ce ba su yadda dukiyar da an ka samu garin su a ɗauka ba, sai ba musu dukiyar. Ya bi Allah da manzonai. Ya koma Madina baya da komi. To dama da an ka zo Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kulla ƴan uwantaka tsakanin muhajiruna da lansar. In muhajiri ya zo sai Annabi ya ja muhajiri ya haɗa su da wani balansare. Balansarin nan ya ja muhajiri ɗan uwansa ya tai da shi gida. In yana da mata biyu sai ya kira su, "Ku fito." Sai ya ce, "Zaɓi wanda kake so." Ka san iyakar imani annan. Yanzu ka gama buƙatar ka da mace ka sake ta, ba ka so wani, in wani ya aure ta yayi ma laifi. Ba ku sake magana, sai a ce mai haɗa su, a ce mata ta yi aure, a ce a gaske dai, a to wannan. Wato duk wanda ya aure matar ka lalle yana da lasin na kai kiya da shi. To da wanda kana son ta, don me da ka sake ta? Babu dalilin kiyayya da wanda ya aure matar ka. In kana son ta, riƙe abinka, tunda bai zo gidanka ya jawo ta da ƙarfi ba. Yanzu kana so in wani ya saki diyarka ta zauna nan ka ta yi aure ko ƙaunar ka, to don me haka wa matarka fatar ka ta yi aure? Kaga saboda irin kishin da Allah ya sa ma maza. Sannan in kun kai aure matan ku na are hauka kuma ku ga laifin su. An taɓa gayyata ta wa'azi Abuja wata shekara, ai na sha ba da labari ko? To sai an ka tara mata in yi masu wa'azi. Cikin wa'azin sai nace, ku mata, iyaka abin nan ne da Hausawa ke cewa sunan kura ya ɓace tun tana ‘yar ƙarama. Magana cewa kuna da kishi, kuna da kishi, wallahi sunan ku ɗaya ya ɓaci, amma maza sun fi ku kishi. To akwai wasu ustazai nan kusa gare ni maza, shugabannin masallacin. A'a malam, nace wallahi, nace kishin mi ga mata? Nace yanzu mace an zaune tare da mijinta, daga ita sai shi, sai ya ce ya ɗauko wata.
Ga ɗakin ta irin wanda Hausawa ke yi, sai a jera ɗakuna kamar 'yan haya. Eh? Ga ɗakin ko babban moci an kai ana ji wancan ɗaki. Ya ja wata dare ya yi, ya shiga ɗaki da wata ya kulle, kuma a kwana lafiya gidan nan. Nice to ku haɗa min ko ku, ko duk wani mallami da kun ka sani mai wa'azi Najeriya, kai dan nan har Saudi Arabiya, har limamman Makka, limamman haramin Makka da Madina, ku haɗa min wane ne wani ka jan mata tai ya shiga cikin ɗaki da ya dare a kwana lafiya gidan nan. Ku haɗa min mallan wane ko liman wane, mun san yana da irin wannan hankuri, ku haɗa min shi wane ne. Gaba gare wani ya ja mata ta ya shiga da cikin ɗaki ya kulle, kuma a kwana lafiya gidan nan, ba a yi kisan kai ba. Ce don haka su sunansu ɗaya na ya ɓaci kishi kan maza an da kishi. Ina fatar kun fahimta. Yanzu ka diba fa, ka gama bukatar ka da ita, ka sake, ka sake ta, amma kun baka so wani ya aure ta. To wani kishi ya wuce wannan? Eh? To shi ne sai balansarin ga sai ya kira matansa ya ce zaɓi wadda hake so. In muhajiri ɗan uwansa ya zaɓa sai ya sake ta, sai ya raba gidansa biyu ya ba shi rabi. In yana da dukiya ya raba biyu ya ba shi rabi. Kaga ƴan uwantaka ta musulunci kenan wadda mun kai magana shekaran jiya ko, wadda ta fi ƴan uwantaka ta jini. Yau in kana mutuwa, in ka san ɗan uwanka yana da dukiya, gara in kana da wani aboki ko amini, hankalinka ya fi kwanci ka je neman taimako ga aminin can bisa ka je inda ɗan uwanka na jini. Ina fatar kun fahimta. To yau har da ƴan uwantaka ta addini ta zama mana wata iri. Suna ɗaya ne su abu da kama. Ina fatar kun fahimta. Wata mace ka ce wa mijinta kafi babu. Eh? To ƴan uwantakar yanzu ka tahi babu ɗai. Eh, ka dai ga kanan da sunan ƴan uwa, amma in kana mutuwa da ke su taimaka maka. Ba haka ake ba yau. Sun ma fi son ka mutun. Sun fi son ka matsu su yi dariya, su zo su ba da labari. Ai wallahi ga halin da yake ciki. Ai mace yake kamar kusun masallaci. Shi ɓeran masallaci ya kowa batsuwa kenan ko? Tun da littafai ɗaya ne babu abinci masallaci, don haka shi ka gaja ya fita. To shi ne da Abdurrahman ibn Auf ya ban ma mushrikan Makka dukiyarsa, ya te Madina. La'akari da halin da yake ciki cewa ɗan kasuwa ne. Sai annabi, akwai wani balansare nan ɗan kasuwa, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kulla ƴan uwantaka da shi, ya ce to ga ɗan uwanka nan, duk ku ne ƴan kasuwa, ku je ku yi ta kasuwanci. Ɗan kasuwan nan ya je ya ja Abdurrahman ibn Auf ya kai shi gidansa. Ya kira mata ya ce a me za a yi? Ya ce zan ba guda. Ya ce a Allah ya sa ma albarka ga matanka. Ya ɗauki dukiya ya ce me za a yi da dukiya? Ya ce zan raba in baka rabe. Ya ce Allah ya sa ma albarka ga dukiyarka. Akwai kasuwa garin nan? Ya ce nuna min kasuwa. Allahu akbar. Ka ji haziƙin mutum. Nuna min inda kasuwa take. Ya ja shi ya kai shi kasuwa. Abdurrahman ibn Auf ya tayi yayi kasuwanci yau, yayi gobe, yayi jibi, kafin 'yan kwanaki sai gashi yayi aure. Ka san in sun kai aure suna wanka, suna wanka da sai su samu ruwa lokacin da za su aure, sai su zuba turaren za'afarani cikin ruwa su yi wanka da shi. Turaren za'afarani kun san ja ne. To sababiyar jan nan na za'afarani in sun kai wanka sai jikinsu ya baɗare baɗare, dabbare dabbare na jan za'afarani. Sai annabi ya ga hannun Abdurrahman ibn Auf da dabbare dabbarin jajaja. Sai ya ce menene, me same ka? Sai ya ce na yi aure ai manzon Allah. Ka yi aure? Ya ce i. Nawa ka biya sadaki? Ya ce gwargwadon gurtsun dabino, gwargwadon ɗan dabino na zinariya. Ya ce Allah shi sa ma albarka, barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Eh? Barakallahu baraka alaika awlim walau bishatin. Kai walima ko da da yar akuya. To yanzu akwai abubuwa zai yawa cikin wannan kissar. Hadisi ne sahihi. Abdurrahman ibn Auf, ku diba yadda Madina take dan ƙaramin gari lokacin nan. Gashi yayi aure, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya da labari. Ashe an tara mutane wurin ɗaurin aure? A tara. Shi ya nuna tara mutane ba dole ba ne. Me matsayin tara mutane wurin ɗaurin aure? Neman ƙarin shaida. Shaida bakin mutum nawa an wajibi? Mutum biyu.
Shahidai na adalai ne. To yanzu da adalai sun kai karanci, an kace sai a sa jama'atun mustafida, jama'a masu yawa. To shi a katin da ake rubutawa a kai sanarwa Rima Rediyo, a kai RTV sanarwa, a allinun nikaha, annabi yayi umarni da bayyana aure, ba a yadda da yan aure cikin sirri ba, a ɓoye aure, a bayyana. Me hikimar bayyanawa? Domin wanda duk ya ganka da ita ya san matan nan ta da an ka ɗaura ma aure da ita kwanaki, bai ma mugun zato. Ina fatar kun fahimta. To shine kawai. To kaga ashe ya nuna tunda har Abdurrahman ibn Auf yana aure cikin Madina, manzon Allah na ga gari sallallahu alaihi bai sani ba, ashe kenan wannan taron ba dole ba ne. Don ku sauƙa ma kawo danku. In za ka aure, abokan karatunka na Kaduna da na Maiduguri da na ina duka gayyato su. A biyo hanya a yi ta faɗuwa, a faɗi da mota a mutu, wasu su kaririye, wasu bandi su kwashe su shige cikin daji wurin lalura wa wurin lalurarka. Kai kana can da amarya, su suna can cikin daji ana musu buloli, kuma an ce sai sun kawo miliyoyi. Dan kun ji ba dole ba ne ko? To ku sauƙa ma kawunanku. In abokin karatunka na Kaduna ya bugo ma za a ɗora ma ɗiya ta yi aure, ka ce to Allah ya sa albarka, turo account number. Kuɗin da za ka kashewa na mai zuwa da dawowa Kaduna, in ya tura account number sai ka ƙara, sai ka samu abin da ka tura, ga suna a ƙara awa yarinya lalura. A ban samun tawa, amma dai na yi addu'a dan nan kakka tafi. Amma in nan cikin gari za a yi ko kusa kusa irin Gwadabawa, irin Yabo, wannan kana iya ɗan lallaɓawa ka tafi. Amma dai in dai Kaduna ce, ban ba kowa shawara ta ɗaura aure Kaduna. Eh? Ko Zamfara, to kaja, to wani ya ce ko Zamfara. Ka ko Zamfara ba mu zuwa kenan ko? Kowa ya tsaya garin su a ɗaura mai aure tunda akwai musulmi. Tunda hanya ta lalace. To shine daga cikin ƙoƙarin shi kuma wannan bawan Allah Abdurrahman ibn Auf, in ya aika, Allah tabaraka wa ta'ala ya dawo mai da dukiyarsa, yau gobe, yau gobe dukiyar ta dawo. To in ya aika Sham an ka sawo abinci, in an ka sawo abinci Sham, abinci in haja ta ta iso, sai ya sa a yi shela cikin garin Madina. Duk wanda ya san talaka ne, baya da abinci kuma baya da kuɗin saye, tsakani da Allah, gobe ya zo gidan Abdurrahman ibn Auf. Talakawa su taru, ya ɗiba ya yamma kowa abin da zai lalura gida ne, gwargwadon abin da, sannan ya sai da saura kuma ya ci riba. Kaji Dangoten ƙwarai. Ya kuke gani inda wannan Dangote namu yana hakan nan da shinkafan nan tashi? Ko kila yana yi ko? Eh? To haka suke, don haka duk multimillionaires ne, da Sayyidina Uthman dan Affana da Abdurrahman ibn Auf. Farkon zuwa Madina, riyojin Madina ba su da daɗin ruwa, balma kamar balma a cikin ruwansu, rijiya guda adda ruwa mai daɗi, kuma ga hannun Bayahude take. Don haka in musulmi sun ka zo ɗiban ruwa dan sai ya kore su, in ya san kai musulmi ne mabiyi manzo Allah sai ya kore ka. Wata rana Sayyidina Usman ya tashi iskan Bayahudin nan gida. Ya ce rijiyar nan muka son ka sayi da mu ne, ya ce ya baka da kuɗin sayanta, ya ce ina da su wallah. Kana iya saye? Ya ce da ganganci, kamar a ce rijiyar nan tana miliyan 2, cika miliyan 20. Misali ne ne muku. Ya bi a daidaita. Sai Bayahude ya ce to ba zai sai da rijiyar duka ba, amma zai sai da rabi. Sai na Usman ya ce ya yadda. Sai dan mai rabi. Me ma'anar rabi? Kenan yau ku yi amfani, gobe ni kuma in yi amfani. Dama Bayahuden ba kyauta yake bayar da ruwan ba, don kowa yana son ya ɗebi ruwan, sayarwa yake yi. Sun kai yarjejeniya da Sayyidina Usman, nawa zai sai da mai rabin rijiyar. Yau kenan Sayyidina Usman shi adda ruwan rijiyar, gobe Bayahudan shi adda ruwa. Yayi mai tsada ta yadda ba yadda za a daidaita. Sayyidina Usman ya ce ɗau kuɗi ya bashi. Ya bashi shikenan, don haka yanzu rabin rijiya ta zanta Sayyidina Usmanu. Ya zo ya faɗa manzon Allah, ya ce manzon Allah ya faɗa ma musulmi duk mai son ruwa gobe ya ta rijiyar na ya ɗiba, na sai rabin rijiyar. Na so ya sai da min rijiyar gaba ɗaya, ya ce a bai yadda ya rabu da ita ba, don haka na sai rabi. Shi kuma Bayahude wawa, wai nufinsa tunda Usman ya bashi kuɗi masu yawa, Yau in Usman ya yi amfani da ita, gobe shi kuma ya sai dama mutane saura. Ƙarshe sai manzon Allah ce, to an haka ne ba musulmi ɗaya ba, a yi shela duk Madina, duk wanda ka so gobe ya zo ya ɗiba fi sabilillahi. Don haka gobe ranar Sayyidina Usman, gobe rijiya ta Usman ce ko? Don haka kowa da Yahudawan Madina da Larabawa Kiristoci da Larab da Musulmi duka kowa an ka zo, kowa ya ɗiba, an ka cika tuluna, an ka cika salkuna, duk wata kwantena an ka ci, duk abin da an gare ka na ruwa kowa ya cika. Don haka gobe, banda gobe ranar ba Yahudi yana dibin mutane su tausaya ruwa, ya ga kowa bai zo ba. Ya an kai an sai Usman ya buɗe ƙofa jiya, ba musulmi ɗaya, kowa, don a kowa ya cika ruwa. Ya ce to, don haka bai ciniki ba. Banda gobe ranar Usmanu, an ka sake shela, duk mai son ruwa ya ce ya ɗiba, kowa ya ce ya cika kayayyaki nai. Ranar ba Yahude ta zagaye, kowa bai zo ba, ya kire Usmanu ya ce, don Allah zo ka yi da sayewa. Don haka Usman ya yi da sai rijiya, yabba manzon Allah fi sabilillah, musulmi. To sannan musulmi sun ka samu samun ruwa masu kyau. Haka lokacin da za ana gazotul usra, wani yaƙi ne gazotul usra? Yaƙin Tabuka. Cikin irin wannan hali an ka ko da yake ba ga damina ba ne, wato cikin hali na tsanani, an shekaro wahalce, babu abinci, kuma ga tsananin bazara, ga dabino ya ɗauku ne na baiwa da nina ba, kuma dabino al'adarsa in yana ba a ɗebe ba lalacewa yake yi. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko mala'ika Jibrilu ya faɗa manzon Allah a shirya a tai Tabuka. Kafin ran Tabuka, Kiristocin Tabuka suna can sun yi gayya za a kawo farmaki Madina, to ka a jira zo a jaya iskan musu. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buɗe asusun neman taimako. Nan ne an kai da gangan tsere tsere kuka cewa, mu rigangantu muke cewa. An kai da gangantu. Sayyidina Uthman sai ya kudurta cikin zuciyarsa, ya ce kullum an ka nemi taimako, abin da Abubakar ke bayarwa zai fi nawa, ga wanga karo in Allah ya sai na cire ma Abubakar. Sai ya raba dukiyarsa biyu, sai ya ɗauki rabi ya ta ya kai. Sai na Abubakar ya kwasu dukiyarsa gaba ɗaya sai ya kawo. Manzon Allah ya tambaye shi, mi ka baro? Ya ce na baro musu Allah da manzonsa. To da bakin ran nan Umar ya ce ban saki jayayya da bakin ran nan na tabbatar da Abubakar ya wuce ni, ban saki jayayya da shi. To ga wannan neman taimakon ne na zuwa yaƙin Tabuka, sai na Uthman ya kawo raƙumi 1000, ko wani raƙumi da abin hawansa, da takobin wanda zai hau, sannan da abincin wanda zai hau zuwa da dawowa. Kuma ya gama da dinari 1000. Raƙumi 1000 ko raƙumi 100? Na tsama raƙumi 100. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi assurance, ya ce lan yadur Uthman ba'da yau. Duk abin da Usman zai yi na saƙon Allah ya taya, ba abin da zai sake cutar da shi bayan yau. In don aljanna shuwa banka fo shuwa ne zai ka shiga aljanna Usmanu. Yau shi ne wasu 'yan baya waɗanda Allah yawa rashin arziki, ko wanda ya ga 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 manzon Allah ba su gani ba, wai suke zagin Usmanu don ɗaya rashin arziki. To Allah ya shirya da mu. Mu koma ma hadisin mu ko. Don hakan ga da Usmanu da Abdurrahman duka sahabbai ne, kuma suna cikin makusanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma suna cikin, kowannensu yana cikin mutane 10 da Annabi yawa albishir da aljanna. Kowanne ɗan aljanna ne, sannan kowannensu multimillionaire ne. Muna tare? To shine shi Amr ibn Umayya, wannan sahabi, yake ba labari, ya ce marra Uthman bi mirda, wato Usman ya shuɗe da wani zani, wani bargo wanda an ka saƙa. Wastagalahu, bargun nan na sayarwa ne. Sai ya tambaya, na faɗa muku dukkan su multi ba matsiyaci cikin su ko? In Uthmanu ne, in Abdurrahman ibn Auf ne. Sai ya tambaya, wannan bargo nawa? An ka ce ga kuɗinsa. To bargun na alfarma ne domin akwai alharini cikinsa. Tuwafin alharini kuma kun san duniya ba tuwahi masu kadari irinsu ko? Madalla. Sai ya taya, in Usmanu ne, in Abdurrahman ibn Auf ne, nawa wannan bargo? Sai an ka ce kaza. Wastagala, sai ya ga tsada tai, ya kasa saye. Muna tare?
Ƙala, shi marwayacin hadisin ya ce, fa murra bihi ala Amr ibn Umayya, sai an ka shuɗe da wannan bargon. In Usmanu ne, in Abdurrahmanu na Aufin ne, ya ga bargon ya yi mai tsada, ya kasa sayi. Sai an ka shuɗe da wannan bargon akan wannan sahabi Amr ibn Umayya. Fashtarahu, shi ya runtse idanu sai ya sai bargon. Duk da tsadarsa, bargo ne na asali wanda an ka saƙa da alharini, kamar yadda za mu ji insha Allah ta'ala. Don haka kun ga bargo ne mai tsada ko? To shi wannan sahabin Amr ibn Umayya fashtarahu, sai ya sai bargon. Fakasahu imra'atahu, sai ya suturtar da shi ga matarsa. Wa ya sai ma? Hajiya ya sai ma. Sai ya ɗauki bargon nan mai mugunya tsada, sai ya ta yabba mata ta, ya ce ɗaura don a san matar babba hiki. Ya nuna ashe shi ma talaka ne? A shi ma ba talaka ba ne ashe. Me sunan matar tashi? Suhaila binta Ubayda ibn al-Harith ibn al-Muttalib, sunan matar ta Amr ibn Umayya kenan, Suhaila. Famarra bihi Uthmanu, yanzu in Usmanu ne, in Abdurrahman ibn Auf sun samu labarin bargon nan da sun ka ga tsadar sun kasa saye, to Amr ibn Umayya shi ya sai bargon. Wata rana sai Usmanu aw Abdurrahman ko Abdurrahman ibn Auf, famarra bihi, sai ya shuɗe ga shi Amr ibn Umayya, sai sun kadu da Amr ibn Umayya ɗin nan. Faƙala, sai ya tambaye shi ya ce, ma fa'alal mirɗin ladhibta ata, ina labarin bargun nan da ka saya kwanakin baya, mi bargun nan ya aikata, ma'ana mi kai da bargun nan da ka saya? Don sun yi ta mamaki, mun yi shi kuɗi fa, amma mun ga tsadar bargun, amma shi ya ruce ido ya sayi. Dole akwai wani abu muhimmi da zai yi da shi kenan ko? To shi ne wata rana sai gudansu, in Abdurrahman ibn Auf ne, in Sayyidina Uthman, sai ya haɗu da shi Amr ibn Umayya, sai ya tambaye shi, ma fa'alal mirtu alladhi ibta'ata, mi bargun nan da ka saya aikata, ma'ana mi kai da bargun nan da ka saya? Qala Amrun, sai Amru ya ce, tasaddaqtu bi ala Suhaila, ai sadaka ni yi da shi ga matata. Matata ni ba shi sadaka. Wacce ce? Suhaila binti Ubaida, Suhaila diyar Ubaida, sunan matar ta Amru kenan ko? Faƙala, sai shi wanda ya tambaye shi, in Sayyidina Uthman dan Affan ne, in Abdurrahman, sai ya ce, inna kullama sanata ila ahlika, halan duk abin da ka aikata zuwa ga iyalinka sadaqatun, sadaka ne. Ha? Yanzu ya za ka sai zane ka ba matarka ka ce ka yi mata sadaka? Duk abin da ka ba matarka sadaka ne? Faƙala Amrun, sai Amru ya ce, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu zaka, na ji manzon Allah yana faɗin haka nan, manzon Allah ni ya ce haka nan, duk abin da mutum ya ba matarsa sadaka ne. Fa dhukira ma qala Amrun li Rasulillahi, kuma sai mabniyu alal majhuli, fa dhukira ba fa zakara ba. Fa dhukira ma qala Amrun li Rasulillah, sai an ka tai an ka ambaci wannan abu da Amru ya ce, sai an ka tai an ka faɗa manzon Allah, manzon Allah ga abin da Amru ya ce ya ji daga wurinka, gaskiya ne? Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sadaqa Amru, Amru ya faɗi gaskiya, lalle tabbas haka ne ce. Kullu ma sana'ata ila ahlika, manzon Allah ya sake maimaitawa ya ce duk abin da ka aikata zuwa ga iyalinka, fa huwa sadaqatun alaihim, sadaka ne kai yi gare su. Muna tare? Kaga ashe kenan in sutura kai yi mata sadaka ce, in abinci ka kawo mata sadaka ne, kuɗin kitso sadaka ne, kuɗin lalle sadaka ne, kuɗin siffa sadaka ne, sabulun wanki sadaka ne, sabulun wanka sadaka ne, man shafi sadaka ne, gazal sadaka ne, foda sadaka ce, eye shadow sadaka ne, duk abin da ka kawo matarka sadaka ne. Muna tare? Duk abin da za ka wa matarka da ɗanka da waɗanda Allah ya sa ƙarƙashin kula ka duka sadaka ne. Kenan Allah zai rubuta ma ladar sadaka. In dai da gaske kuke addini, mutum na bari watan ga ya ƙare bai yi aure ba, waɗanda ba su da aure. Ku zanna ba ku sadaka. Eh? Sannan mai mata guda in ya ji haka inda gaske ya kai ba da yanzu ga zai kudurta, to in Allah ya so, in Allah ya so, in Allah ya so, ku isuwa. To Allah shi ba da iko. Don haka wanda baya da waɗanda ya kawo sadaka ya ƙoƙari ya samu. Mai mata guda ya ƙara. Wanda baya da ya ƙoƙari ya yi banga. Kaga duk abin da haka maimakon ka zanka in ma ka ci ranka duk sadaka ne. Amma in kana da mata, maimakon ka tsaya can faila ka ci kai kadai, in ka sau ba gida da hakawa ba, Kaga sadaka ta zan double. Wanda ka ci sadaka, wanda ka kama ta kashi ma sadaka. Ina fatar kun fahimta. To yanzu bayan jin waɗannan hadisan, ya ku bayan Allah, yanzu akwai abin da zaka ɗauko ka kawo gida ranka ya ɓaci? Babu. Don ku daɗa ɗare, ya ku musulmi, duk abin da kun kawo gida Allah zai ba ku lada, sadaka ne. Sai ya ce rawahu Abu Ya'la, Imamu Abu Ya'la ya rawaito wannan hadisin, wa Dabrani, da Imamu Dabrani, wa ruwatuhu thiqatun, marwayata wannan hadisin amintattu ne. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne hasanun ligairi. Hadisin mu ya tabbata kenan ko? Warawa Ahmadul marfu'a minhu, Imamu Ahmad bin Hanbali rahimahullahu ta'ala ya ruwaito marfu'i na wannan hadisin. Me marfu'i? Hadisin da anka jingina ga annabi, maganar annabi. Ya ruwaito marfu'i na wannan hadisin, ƙala, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma atar rajul ahlahu, duk abin da mutum ya ba iyalinsa, fa huwa sadaqatun, sadaqa ne. Haka shi ko Imamu Ahmad ya kawo nashi in short. Kun ji wannan hadisin? Shi kuma ita kuma wannan riwaya da Imamu Ahmad ya fitar, shi kuma sahihun ne lagairi. Kaga ma'ana dai duk riwayoyin guda biyu, da ta Abu Ya'la da Dabrani da wannan da Imamu Ahmad yake banta, dukkan su duk sun tabbata. Don haka hadisin mu ya tabbata. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci, kowa ya wa annabi salati. Hadisin mu ya tabbata. Tunda ya tabbata, me yake karantarwa? Ashe wannan hadisi yana nuna mana abin da sauran hadisan da na gabace sun ka nuna cikin wannan babin, cewa duk abin da mutum ya kawo ma iyalin sadaka ne. Don ku daɗa ɗare, ya ku musulmi, ku yi ta addu'a. Ku kuma da ake kawo maku, ci gaba da wa mazan ku addu'a, Allah ya ƙara yi musu buɗi su ci gaba da kawo muku. Kan ka tsaya kana faɗa shinkafa ta kai, ka tsaya an ɓata shinkafa, in dai ba tusuwa ta yi ga ƙasa ba, in dai ci ta yi da ita da ɗayanta, miya illa? In kwana uku uku ta ƙarewa, in dai kana ta ka so ka kawo mata, an rubuta ma ladar buhu. Lada nawa an ga buhu? Eh, kaga Allah ɗaya sa adadi ko? Ka kakka damu, a taya kawo. Ke ko ki ji tsoron Allah, kada ki ɓata, kake zai uwar shedan, kake almubazzaranci. To Allah ya shirya da mu. To sai fassara kalma almirdu. Me mirdi? Can da ya ce marra Uthman ibn Affan aw Abdurrahman ibn Affan bi mirdin, ya ce bi kasril mimi mirdu kisa'un, bargo ne min sufin, na gashi, wanda an ka saka da gashi. Dama da mi ake yin bargona? Da gashi, gashin raƙumma. Bargo ne na gashi, aw khazzin, koko na alharini, khazzun alharini kenan. Yi uta zarbi, wanda ana ɗaura shi. Bargo ne wanda ake ɗaura, ko ka ce bargo ko ka ce gwado wanda ake ɗaura, wanda an ka saƙa ko da gashi da alharini, ko alharini tsintsa. Wani dai zane ne na alfarama. Ka gani masu kuɗi sun ga tsada ta, amma shi wannan bawan Allah Amr ibn Umayya bai ga tsada ba, sai ya sayi ya ba mata tai. Manzon Allah ya ce sadaka ne. Don akan ga 'yan Allah ya hore maka ya mata babba atamfa, kada ka sai mata ƙarama. In kana da zarafi nawa matanka manya atamfin ne, ka sai mata manya atamfa, babban leshi, babban shadda. Ina fatar kun fahimta, don ta san tana aure da mai kuɗi kuma ba dakare ba. Wasu suna da kuɗin amma kuma suna jin ƙiyaye ma matansu abin ƙwarai. Kaga wannan ba su kyauta ba. Yaya Allah ya ce a zauna da iyali ga abincinsu da suturarsu? Kowane magidanci ya zauna da iyali ne gwargwadon zarafi nai. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Haka Allah ya ce. Ma'abuci wadata ya ciyar da iyalinsa daga wadatarsa, ciyarwa da sutura da kuɗin kashi. Ba ha kuɗin kashi ana ba su ba, bayan na cefa ne, kace ana ba ta kuɗin cefa ne, a wannan na cefa ne ne wanda ake abinci. Wannan na banza, kuɗin banza ta bakin buzu, na kashi kawai, in sati sati, in wata wata. Ina fatar kun fahimta. To ke ko kake ji haka nan kake take take mai gidan wata ke san baya da su, in yana da an kace. To Allah ya shirye da mu. Gwargwadon duk da ya ce liya fi sa'atin min sa'ati, ma buci wadata ya ciyar da iyalinsa gwargwadon wadatarsa. Wa man qadara alayhi rizqu, wanda an ka kuntata ma arzikinsa kuma wanda Allah bai ba wadata ba, irin ma'aikatan gwamnati, 'yan wata wata, ku bai ba a biya ne kuɗi sai bayan kwana 30. Eh, da ƙari.
A sha wata wata mai ƙari. Amma zamanin Ahmadu ai yanzu ba a ƙari. In dai ta ɗore haka ba ya bin ɗan kuturu sai ya shekara 10 da yatsa. In dai ta ɗore haka ba alimbo ba ne. In ta ɗore haka kan masha Allahu barakallah ga ma'aikata. Iyaka pensioners da ni har yau bai shigo ba. Ko ya shigo? To Allah ya taimaka musu. Ko dai albashi an ka biya dai an rage. Ya hai waɗanda sai wata ya ƙare kuma ya yi kusan rabi sannan a biya. Babbar karewar gwamnati ta kasa biyan albashi. Shi ya abu na ƙarshe, da zarar gwamnati ta kasa biyan albashi to shi kenan da an ƙarshen ta. To Allah ya shirya da mu. To mu tafi. Shi ne ya ce wa man qudira alayhi rizqu, to wanda an hakunta ta mai arzikinsa kuma wanda Allah bai bashi da yawa ba, bai da yalwa arziki, falyunfiq, shi kuma ya ciyar da iyalinsa mimma atahu Allah, daga abin da Allah ya bashi. Kaga ashe kenan kowane magidanci gwargwadon ƙarfinsa an kace, ba gwargwadon yadda gidansu mata ta yake ba, ko gwargwadon yadda wani ɗan uwansa ko yadda wani makwabcinsa, a'a, kowa ya yi gwargwadon ƙarfinsa. To Allah ya san abin da ya baka, in ka yi musu ƙwabro Allah ya sani, in kuma ka yi abin da ya kamata kuma Allah ya sani. Duk abin da ka kawo gida ka ji sadaka ne, Allah zai baka lada. Allah shi buɗa mana shi hore muna abin kawowa. Hadisi na gaba ya ce waruwaya anil Irbad ibn Sariyah radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul inna ar-rajula idza saqa imra'atahu min al-ma'i ujra. Qal fa ataituha. Kaji wata sabuwar shaidana kuma. Menene? Yawwa. Qala fa ataituha fa saqaituha wa haddathtuha bima sami'tu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Rawahu Ahmad wa Tabarani fil Kabir wal Awsat. Hadisin mu na gaba sai ya buɗe shi da siga ta tamridi, ya ce wa ruwaya, don yayi ishara cewa yana da illa. Haka ne, yana da illa, amma kuma an gyara illat. Hadisin ya samu shaidun duka wanda an ka hassana hadisin sababbiyar shaidun da ya samu. Yace an ruwaito wannan hadisin anil Irbad ibn Sariya, daga Irbad dan Sariya. Wane ne Irbad ibn Sariya? Shi ma sahabi ne babba daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun ga karatun arba'una hadis ai mun karanta hadisin Irbad ibn Sariya ko? Yace an Abi Najihin Irbad ibn Sariyata radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu. To ku ci gaba. Aha. Ku kawo hadisin mana, yana cikin arba'una hadis. Kuma ci hadisin Irbad dan Sariya? Eh, madalla. To wannan kam da nace a ɗebo bulala. Ga yana cikin arba'una hadis. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa adana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ga wata riwaya ya ce mau'izatan baliga wajilat min hal qulub wa zarafat min hal uyun. Fa qulna ya Rasulullah ka annaha mau'izatu muwaddi'in fa awsina. Qala usikum bi taqwallahi azza wa jalla was sam'i wa ta'a. Wa in ta'ammara alaikum abdun faman ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira fa alaikum bis sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di addu alaiha bin nawajid wa iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'a. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Da haka yake ba? To wanda ya rawaito wannan hadisi sahihi mashhuri shine Irbadu dan Sariya, wanda ake wa laƙabi da Abu Najihin. Yace wa azana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mau'izatan baliga, ga wata riwaya manzon Allah yayi mana wa'azi, wani irin wa'azi wanda ya kai matuƙa, wa'azi mai shiga jiki.
Wajilat minhal qulub, wanda zukata sun kamu da tsoro. Wajil bi ma'ana al-khawf. Zukata sun kamu da tsoro saboda wa'azin nan. Wa zarafat minhal uyun, idanu sun zuba da hawaye saboda wa'azin. Kaga wa'azi mai razanarsuwa. Qulna, sai mun ka ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, ka annaha mau'izatu muwaddi, wannan wa'azi kamar wa'azin mai ban kwana. Fa ausina, to yi mana wasiya kuma, wani umarni mai ƙarfi wanda ba za mu manta da shi ba. Ƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, usikum, ina muku wasiya, bi taqwallahi, da tsoron Allah. Babbar wasiya kenan. Wasam'i wa da'ati, bayan kun ji tsoron Allah, sannan ina muku wasiya da saurare da biyayya ga shugabanni. Wa in ta'ammara alaikum abdun, ko da bawa an ka shugabantar akan ku, haƙƙe ne gare ku wajibi, in dai an yi mai mubaya an ce wannan shine shugaban ku, haƙƙe ne gare ku wajibi ku yi saurare ku yi da'a, matuƙar bai umarce ku da sabon Allah ba. Amma in ya yi umarni da sabon Allah, to wannan Allah yana sama ne, ba a biya kowa, la da'atul makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Muna tare? Sai ya ce musu, wa man ya ish minkum, man ya ish minkum, duk wanda ya rayu rayuwa mai tsawo daga cikin ku, fa sayara ikhtilafan kathira, da sannu zai ga saɓani mai yawa cikin addini. In su sahabbai ba su gani ba, mu kan mun gani. Yau ga saɓani nan, ka rasa ma inda zaka sa kanka. Saɓani, wanga ya ɗiba ya ce kaza, wanga ya ɗiba ya ce kaza. Yan an kai ƙungiya, an kai kamin kwana 3 ƙungiya ta dare, waɗanga sun ɗiba sun yi na, waɗanga sun ɗiba sun yi na. Ina fatar kun fahimta. Ya Allah, duk irin yadda al'umma za ta rikice, duk rikicin da zai faru cikin al'umma, Allah ka aza mu bisa ga abin da a gaskiya. Allah ka tsare mu daga talalabiya. Manzon Allah ya ce, man ya ish minkum, duk wanda ya rayu rayuwa mai tsawo daga cikin ku, fa sayara ikhtilafan kathira, da sannu zai ga saɓani mai yawa cikin addini. Waɗanga su ce abu kaza halal, waɗanga su ce ba halal, waɗanga su ce kafirci, waɗanga su ce musulunci, haka dai saɓani mai yawa. To in saɓani ya yawaita cikin addini, ina mafita? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar mu haka nan ba, sai ya ba da mafita, ya ce fa alaikum bi sunnati. To in saɓani ya yawaita, ga mafita: ina umarninku da biyar sunnata wa sunnatul khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di, sunna khalifofi shiryayyu masu shiryawa na bayana. Su wane ne khulafa'ur rashiduna? Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman da Sayyidina Ali, su ne khulafa'ur rashidun. Allah ya ƙara yadda gare su. To wannan duk mai son mafita daga saɓani, ga mafita nan manzon Allah ya bayar. Me mafita? Bi sunnar Annabi, sunnar khulafa'u. Duk abin da wani ya kirkiro ban mai abi ne, ko wane ne shi. Ina fatan kun fahimta. Don haka Annabi ya ba mu mafita ko bai ba mu ba? Annabi ya ba mu mafita, Allah ya ƙara mai tsira da aminci. Wa iyyakum muhdathatil umur, ka shedin ku da kirkirarrun al'amura. Wani ya kirkiro wagga, wani ya kirkiro wagga bid'a. Fa inna kullu muhdathatin bid'a, domin duk abin da aka kirkiro bid'a ne. To Allah ya tsare mu daga bid'a. To wanda ya ruwaito wannan hadisi mashhuri shine Irbadu dan Sariya. To shi ya ruwaito mana wannan hadisi na yanzu. Yace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu, ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa, inna rajula, lalle mutum, idza saqa imra'atahu min alma, in ya shayar da matarsa ruwa, ka ɗebi kofin ruwa ka ba matarka ta sha, ujira, za a bashi lada, yana da lada. Jama'a, ruwa, don haka ashe kenan kawo ruwa gida haƙƙin wane ne? Haƙƙin ta ne ta ɗauko ruwa, ko kai za ka ɗauko ruwa? Haƙƙin. To duk ruwan da ka ɗauko, ko ka sa an ka ɗauko, ko ka jawo ka kawo kan famfo, ko ka yi borehole cikin gida, ko ka yi rijiya cikin gida, duk ruwan da ta ɗiba ta sha, ko ta yi alwala, ko ta yi ɗahara, ko ta yi wanka, ko ta yi wanki, ko da ba wanki na ibada ba, da nata nan ɗiyanta duka lada ne gare ka, duk Allah zai rubuta ma lada. Balle kuma ba ita ɗaya ka sha ba, ko ɗiyan ta sha, ɗiyanta su sha, maƙwabta a zo a ɗiba a sha. Ba mutumin da ya samu lada kamar wanda ya rijiya gidansa, kuma mutane maƙwabta suna zuwa suna ɗiba. ‘Yan Allah ya hore ma ka yi borehole, ka ja kanu a hidima maƙwabta, a hidima maƙwabta. Duk wanda da mutum da ƙwaro da dabba da tsuntsu, duk wanda ya sha ruwan nan lada ne gare ka. In ka iya ka mutu yau, ko ka mutu za yana cikin sadaqatul jariya, Allah zai ci gaba da kai ma lada. Kun babu abu mai lada kamar sadakar ruwa. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna rajula, lalle mutum ya za su kamra ato min alma, in ya shayar da matarsa ruwa, ujira, za a bashi lada.
Ƙala Irbadu yana jin wannan magana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce fa ataitu, sai ni sauri ni zo ma matata, ni tafi gida. Fasaqaitu, ni ɗebi ruwa, ni ce amisha, ni shayar da ita. Wa haddathtu, ta ce ruwan mi na ka bani kuma? Sai ya ce wa haddathtu bi ma sami'tu min, ni ce ke ji abin da ni ji daga manzon Allah ce duk wanda ya shayar da mata ta ruwa yana lada. Don haka yana wasa da ɗauko ruwa ya kawo gida. Madalla, to kaga kawo ruwa gida aikin miji ne. Wannan hadisi ya ce rawahu Ahmad wa Tabarani fil Kabir. Imam Ahmad da Imam Tabarani cikin littafin sa Mu'jamul Kabir sun karwaito shi, wal Awsat da kuma Mu'jamul Awsat. Wannan hadisi hadisi ne hasanul ligairi. Allah ya kara ma Annabi tsira da aminci. Sai hadisin mu na ƙarshe cikin wannan babin ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa malakani yanzilani fa yaqulu ahaduhuma allahumma ati munfiqan khalafan wa yaqulu al-akhar allahumma ati mumsikan talafan. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa ghayruhuma. Qala al-Hafiz Abdul Azim wa qad taqaddama hadha al-hadith wa ghayruhu fi bab al-infaq wal imsak. Hadisin mu na ƙarshe cikin wannan babi bai albarka an karɓo shi daga Abu Hurairah, yadda Allah ta shi ka Abu Hurairah bai da buƙatar ta'arifi. Al-ma'ruf la yu'arraf, in ji Larabawa, sannan ne bai da buƙata a yi ta'arifin sa. To Abu Hurairah kuna da buƙata a ce muku shine wani shine wani? Duk wanda an musulmi Allah kai ko kafiri ya san Abu Hurairah. Allah shi ƙara yadda ga Abu Hurairah. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ƙala cewa annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce ma min yawmin, ba wani yini, yuzbihu al-ibadu fihi, da bayi ke wayuwar gari ciki nai, illa malakani yanzilan, face mala'iku biyu suna saukowa daga ina? Daga sama wurin Ubangiji, sai su sauko nan duniya. Fa yaqulu ahaduhuma, ɗaya daga cikin mala'ikun ya ce Allahumma ati munfiqan khalafan, ya Allah duk mai ciyar da dukiyarsa Allah ka bashi mayewa. Me ma'anar duk mai ciyar da dukiyarsa Allah ka bashi mayewa? Sai malamai sun ka fassara shi ɓangare biyu. Ko dai ya Allah abin da ya ciyar Allah ka maye mai da abin da ya ciyar, kamar alƙawarin da Allah ya yi, wa ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqina. Duk abin da kun ka ciyar na komi Allah shi zai mai gurbin sa, Allah shi ne mafificin masu arzitawa duka. Kaga Allah ya alƙawarin duk abin da kun ka bayar saboda shi Allah zai maye muku gurbi ne da wani wanda ma ya fi shi. To shine abin nan, ya Allah duk abin wanda duk ya ciyar da dukiya ta saboda Allah, Allah ka maye mai da abin da ya ciyar. Fassara ta biyu, ya Allah duk wanda ya ciyar da dukiya ta, duk wanda ke ciyar da dukiya ta saboda Allah, Allah ka bashi ɗa wanda zai maye gurbi ne ga ci gaba da wannan aikin. Ko bayan ya mutu ya samu ɗa, ka ci gaba da arzita gidan, ka arzita zuri'a tai, ka bashi cikin zuri'a ta wanda zai ci gaba, wanda zai maye gurbi ne ya ci gaba da wannan aikin na alkhairi. Muna tare, iyaka addu'a da wannan mala'ikin zai yi kenan. Wa yaqulu al-akhar, shi ko mala'iki guda, dama ba mala'ikun biyu ba ne ke saukowa daga sama, kuma kullun babu asibi babu Lahadi, kullun waɗannan mala'ikun sai sun sauko sun yi wannan addu'ar. Wa yaqulu al-akhar, mala'iki guda shi ko ya ce Allahumma ati mumsikan talafan, ya Allah duk mai riƙe dukiya ta bai ciyarwa saboda Allah, Allah ka bashi talafa. Me ma'ana Allah ka bashi talafa? Shi ma malamai sun ka fassara ta fuska biyu, ya Allah ka talafa dukiyar, duk dukiyar da ba a taimakon bayan Allah, Allah ka talafa ta. Ko ya Allah ka bashi ɗa wanda zai talafa dukiyar. Shi yasa kaga wanda duk bai sadaka, bai fitar da zakka, bai taimakon bayan Allah da dukiya tai, sai Allah ya bashi wani shedanin ɗa, sai ya kyakyaci uban, sai ya taya sa a yi mai mastaki. Ba ya takamaka ka ruhe cikin ɗaki ka sa sai ba, sai ya sa a yo mishi makullin sab ɗin nan, sai ya zo bayan kafe ta kaya kasuwa ko kayi tafiya, sai ya buɗe ɗakin ka, sai ya zo inda dalolin suke ya kwasa, ya yi mami, ya ja abokan su yi mami, su shanye magiya da su. An talafa dukiya ko ba talafa ba? Ko ya kwasa ya yi Kaduna, ya samu hotel ya shige, bai hitowa sai ya hitsari masu duka. Babu yadda za ka yi. Ko da wai shiga ɗakin na ce wallahi wani ɗaya mun ka gani wurin nan, to shi ina yake? Ko da ayi baɗa ta ƙaura bai ya kai Kaduna, bai da sai ya kashe. In yadda kuma bi za ka yi mai abin da za ka yi mai, ya koma kyakkyata ka kuma ya koma ɗiba. To rashin sadaka ke sa samun irin wa'annan ɗaya, don a zan ka ɗiba ana taimakawa bayan Allah.
Insha Allah ta'ala sababbiyar taimakon da haka Allah zai shirya da ma da zuri'arka. Yace rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin, wa Muslim, da Muslim, wa gairuhu ma da kaga wannan hadisi hadisi ne sahihi, muttafaqun alaihi. Qala al-Hafiz Abdul Azim, Hafiz Abdul Azim, wane ne Abdul Azim? Ibn Abdul Qawi al-Munziri, Imam al-Munziri kenan, marubucin littafin, Allah shi mai rahama. Ya ce wa qad taqaddama hadha al-hadith, wannan hadisi na mala'iku biyu suna saukowa suna wa masu kuɗi addu'a, wannan hadisin ya gabata, wa gairuhu, da waninsa masu kama da shi, fi babil infaqi, cikin kitabus sadaqati da mun kayo baya, babi game da falalar ciyar da dukiya saboda Allah, wal imsaki, da kuma tsoratarwa game da riƙe dukiya ya ciyarwa. Mun yoshi munasibobi da yawa wannan hadisi. To Allah ya ƙara annabi tsira da aminci. Wannan shine hadisi na ƙarshe cikin wannan babin. Jama'a, mun fa'idanci wani abu? In kun ka ƙidanya wannan babi mai kwaɗaitarwa game da ciyar da iyali, yana ɗauke da hadisai guda 17. Hadisi 17 a cikin wannan babin. Hadisi 14 duka ingantattu ne, duk sun tabbata daga annabi sallallahu alaihi. Hadisi uku kawai adda ifai. Don haka babin mu ya tabbata ko bai tabbata ba? To dangane da wannan babin jama'a, waɗannan hadisan da mun karanta, me kun ka fahimta? Ashe kenan ta tabbata satar hajiya, duk abin da mutum ya kawo ma iyalinsa, matanka ne ko ƴaƴanka ne ko iyayenka ne ko ƴan uwanka ne, duka ya kidan ya shi matsayin sadaka. Don kaga wanda an magidanci shi ba sai ya taya waje ya yi sadaka, duk abin da ya kawo gida sadaka ne. Don haka magidanta, ku yi albishir, kowa yawa annabi sallallahu alaihi wasallama salati. Wanda baya da iyalin da zai kawo mai kudurta, insha Allah ba daɗewa ba ni ma zan yi iyali don in yi tarayya da masu sadaka, in samu ladar wannan sadaka. Masu iyali, Allah shi hore musu abin da sun ka kawo. Su kuma waɗanda aka kawo ma, Allah ka sa su riƙe da amana ba tare da sun yi almubazzaranci ba. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Ai mu isuwa ko? Faslun mas'uliyatur ra'i. Fasali game da mas'uliya ta wanda an ka baki. Me mas'uliya da Hausa? Mas'uliya, responsibility. Me ya zan fasala responsibility da Hausa? Eh? Eh? Ɗaukar ɗawainiya. Takali, yawwa, to dama dama. Mas'uliyatu, takalifin wanda an ka baki yayi tamaman. Takalifi shine responsibility ko? Mas'uliyatu ra'i, takalifin duk wanda an ka ba kiyo. Duk wanda Allah ya ba kiyo, ba kiyon bisashe ba, kiyon mutane. Za mu ji shugabanni Allah ya ba su kiyon talakawa. Malamai Allah ya ba su kiyon almajiransu. Shugabannin ƙungiyoyi Allah ya ba su kiyon 'yan ƙungiyoyin nan nasu. Daidai da magidanci Allah ya ba su kiwon mutanen gida ne, mata ne da 'ya'ya ne da yaran gida. Ita ma matar gidan hajiya Allah ya ba ta kiwon miji. Ai ba zama ya kai gida 24 hours ba ko? In safiya ta waye dole in ɗan kasuwa na ya tai kasuwa, in ma'aikacin gwamnati na ya tai ofis, in manomi ne ya yi gona yanzu ga damina, in kuma lebara ne ya tai wurin lebaranci ko mesin ko kafinta, haka dai. To in mai gida ya fita, wa an ka ban gida? Ita. To ita ma makiyaya ce. Yanzu gidan mai gida yana ga hannunki, da 'ya'yanki da 'ya'yan kishiyarki, ɗiyan mai gidan nan naki duka suna nan ga hannunki. Yanzu amana ne. Dukiyar mai gidanki bisashe ne da dukiya ta da sauran du'a yanzu suna ga hannunki. In ki ɓannata, in shi mai gida bai ganin ki, Ubangiji ne yana ganin ki. Ina fatar kuma kamar yadda za mu ji cikin hadisan wannan babin. Yace wa an Abdullahi bin Amr radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kafa bil mar'i ithman an yudayya man yaqutu. Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i wal Hakim, illa annahu qala man ya'ulu, wa qala sahihul isnadi. Mabuɗin alkhairi. Hadisin mu na farko cikin wannan babi mai nuna ɗawainiyar wanda Allah ya baki yau. An karɓo shi daga Abdullahi ɗan Amr ibn al-As, yarda Allah tabbata gare su. Da Abdullahi da mahaifinsa Amr ibn al-As duk sahabbai ne. Ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce kafa bil mar'i ithman, ya ishi laifi ga mutum an yi da ya tozartar da man ya kutu, duk wanda yake ciyarwa.
Me ma'anar wannan hadisin? Duk wanda Allah ya sa ciyarwa ta ƙarƙashin kulawa ka ga hannunka, to ya ishe ka laifi ka wulaƙanta shi. Yana daga cikin wulaƙanta ka ƙi bashi abincin, ka ƙi bashi gaba ɗai. Kai Allah ya aza maka ciyar da shi, kamar matarka, kamar 'ya'yanka ƙanana, kamar iyaye tsofaffi waɗanda ba su iya aiki, waɗannan duk wujuban ka ciyar da su. Muna tare? To ka sani kai Allah ya azama ciyar da su, amma ka yi banza, kamar yadda wasu miyagun maza ke yi. Sai ka ga mutum ya ƙyale mata ta, ita ke ciyar da kanta. Kaga wannan ya zama ci amana. To muna wa irin wannan magidanci albishir, ya sani in yana ganin kamar yayi keta ko yayi wayo, to wallahi ba wayo ba ne. Duk abincin nan da a haƙinta, wallahi in baka bata shi nan duniya ba, gobe kiyama sai ka bata shi. Ladaka za a ɗiba gwargwadon abincin da ya kamata ka bata, baka bata ba, a bata. Ta shige aljanna can a haɗa ta da wani namijin aljanna, kai ko a yi wuta da kai. ‘Yan wuta suna da mata? Aure ni'ima ne, babu mata ga ‘yan wuta. ‘Yan aljanna can gidan ni'ima yake, can adda mata. Ina ba ta kun fahimta. Don haka bari ganin ta ƙyale ka, kai adda haƙƙin ka ciyar da ita, baka ciyar da ita, to wallahi haƙƙinta yana nan, in baka biya ta shi nan duniya ba, gobe kiyama Allah Tabaraka wa ta'ala zai amsa mata shi abinta. Haka sutura, ba ciyarwa ɗaya Allah ya azama magidanta akan matansu ba, dai musu sutura, kuma sutura gwargwadon zarafinka. Kana da zarafi mata babban turmi, sai ka te ka sawo mata wakas. Allah ya sani kana da zarafin yi mata heda wakas, nan ma ta biyo ka bashi. Ko ka ƙi mata gaba ɗaya, ita kewa kanta sutura. Akwai matan da su kewa kansu sutura. To haƙƙin maza ne suwa matan sutura da sauran duk daidai da kwalli, wannan haƙƙin miji ne ya sau ya kawo mata. To duk wanda ya ƙi ɗaukar takalifi, to ya shirya amsar da zai ba Allah. Wanda ya ƙi gaba ɗai, ko kuma yana yi amma yana yi musu ƙwabro, bai ba su abin da ke isassu, shi ma ya tozartar da yi man ya ƙutu, shi ma ya tozartar da waɗanda ya kamata ya ciyar. Abin da ya ba su, shi da kai ne ya san ba ya isassu, aunakar da ya kawo musu ya san ba ta isa. To Allah zai tambaye shi. A ji tsoron Allah. Muna tare? Ba rashin kawowa gaba ɗaya ba, ba rashin ba su abin da daidai da kan ga lokacin da ya kamata mutum ya ci abinci, amma sai ka ja shi sai yunwa ta ci su, ta ci su, ta sannan ka musu abincin, shi ma duk ka shiga ka tozarta su, duk suna biyar ka haƙƙi. Muna tare? To shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce kafa bil mar'i ithman, ya ishi mutum laifi an yi da ya tozartar da mai ya kutu, duk wanda yake ciyarwa. Tozartarwa ya kasu kashi kashi, ya kumshi rashin ba su gaba ɗai, ya kumshi rashin ba su abin da ke isassu, kai musu ƙwabro, ya kumshi rashin ba su lokacin da ya kamata a ce an ba su, sai sun galabaita sannan ka kawo musu abincin bayan yunwa ta ci su, ta ci, ta ci, sannan ka duk wannan yana cikin tozartarwa. Duk wannan kai da Allah, wannan ya ishe ka laifi. Yace rawahu Abu Dawud, da Imamu Abu Dawud ya rawaito shi, wannan Nasa'i da Nasa'i, wal Hakim da Imamu Hakim, illa annahu qala, sai dai ga riwayar Hakim ga yadda ya kawo nan, ya ce manzon Allah ya ce kafa bil mar'i ithman an yudayya man ya'ulu. Ga riwayar Hakim, ya ishi mutum laifi ya tozartar da duk wanda yake kula da shi, ya ulu daga iyal, ya tozartar da iyalinsa. Duk wanda yake kula, Allah ya sanya kula da shi ƙarƙashin kula wato ƙarƙashin hannunka, to ka tozartar da shi, ko dai ka ƙi kula gaba ɗai, ko ka kula da shi yadda bai kamata ba, ko ka kula da shi ba lokacin da ya kamata ba. To duk wanda ya tozartar da wanda ya kula, wannan ya ishe shi laifi. Wa qala, shi Hakim ya ce sayyul isnad, wannan hadisin mai ingantacce isnad. Haka ne, wannan hadisin hadisi ne hasanul ligairihi. Kaga hadisin ya tabbata ko? Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa anil Hasan radiyallahu anhu. Wani Hasan? Hasan al-Basri. Me matsayin Hasan al-Basri? Tabi'i ne. To ya kamata ya cancanci wannan take radiyallahu anhu. Wannan take ne da yake banta malamai sun hake banta ga sahabban annabi sallallahu alaihi radiyallahu anhu wa radu anhu. Da bakin tabi'ai har zuwa ila yawmina hadha, menene taken su? Sai a neman musu rahama, a ce rahmatullahi alaihi ko rahimahullahu ta'ala. Wa anil Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala annabiyillahi sallallahu alaihi wasallama qala, Hassan al-Basri ya karɓo daga annabin Allah. To kamar yadda kun ka waɗi da bakin ku, Hassan al-Basri tabi'i ne, ina ya haɗu da annabin Allah ya karɓo magana gare? An samu matsala ko ba a samu ba? An samu me kenan cikin isnadin hadisin? An samu irsali, tabi'i ya ce daga annabi. Ƙa'idar tabi'i, malaman tabi'ai su ne sahabbai. Tabi'i ya ce sahabi wani sahabi shi ka cewa ya karɓo daga annabi. Don haka wannan hadisi kaga mursal ko? To madalla, amma kuma ya samu shaida. To akan wannan shaida sai an ka ya ce annabiyillahi qala inna Allaha sa'ilun kulla ra'in amma star'ahu hafiza am dayya'a hatta yas'ala rajula an ahli baitihi. Rawahu Ibn Hibban fi sahihi. An karɓi wannan hadisin daga Hassan al-Basri, Allah shi mishi rahama. Hassan al-Basri ya ce ya karɓo daga annabi. Kaga inda wannan hadisin shi kaɗai ne ya zan da'ifi saboda irsali. Hassan al-Basri bai yi zamani da annabi ba sallallahu alaihi wasallama. Qala annabiyillahi qala, annabin Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, inna Allah, lalle Allah, sa'ilun kulla ra'in, mai tambayar duk wani makiyayi ne, amma star'ahu, dangane da abin da Allah ya bashi kiyo. Wane makiya mai kiwon bisashe? A'a, wanda duk Allah ya ba kiwon mutane, to Allah zai tambaye shi gobe kiyama dangane da abin da ya bashi kiyo. Hafiza, shin ya kiyaye abin nan da Allah ya bashi kiyo, am dayya, ko ya tozartar da abin nan da Allah ya bashi kiyo? Ina fatar kun fahimta. Hatta yas'ala rajula, Allah ba zai gushe ba har sai ya tambaye mutum an ahli baitihi, game da mutanen gidansa. Matanka da 'ya'yanka da yaran gida duka waɗannan ƙarƙashin kulawar wa suke? Kai ne Allah ya ba kiwon su, kai an ka ce kula da su. To sai Allah ya tambaye ka, ya ka tafiyar da lalurar matarka ko matanka, ya ka tafiyar da lalurar 'ya'yanka, ya ka tafiyar da lalurar yaran gida. Duka ka shirya amsar da zaka ba Allah. Ka yi adalci ko ka yi yadda ka ga dama? Ka ba su haƙƙinsu na abinci da sutura da kai su makarantar Allah da makarantar boko da ɗaukar nauyin maganinsu in ba su da lafiya da sauran duk abubuwan da suke buƙata waɗanda Allah ya wajabta a kanka, ko ka yi yadda ka ga dama? Duka Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya tambaye ka. Don kowannen mai shirya amsar da zai ba Allah. Rawahu Ibn Hibban, Imam Ibn Hibban ya rawaito fi sahihi, cikin littafinsa. Wannan hadisi, hadisi ne hasanun sahihun. Kaga shi ma ya tabbata ko? Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na ƙarshe cewa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, inna Allaha sa'ilun kulla ra'in amma star'ahu hafiza am dayya'a. Zada fi riwayatin hatta yas'ala ar-rajulu an ahli baitihi. Rawahu Ibn Hibbana fi sahihihi aidan. Qala al-hafiz wa taqaddama hadith Ibn Umara radiyallahu anhuma, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Wa rajulu ra'in fi ahlihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Wa kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa ghayruhuma. Allahu akbar. Hadisin mai bi na ƙarshe an karɓo shi daga Anas ɗan Malik, yadda Allah tabbata gare shi ya ce, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, inna Allah, lalle Allah, sa'ilun, mai tambayar, kulla ra'in, kowane makiyayi ne, amma star'ahu, dangane da abin da ya bashi kiyo. Hafiza, shin ya tsare abin nan da an ka bashi kiyo, am dayya'a, ko ya tozartar da su? Duk wanda Allah ya ba kiyo, to sai Allah ya tambaye shi. Wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalina wala naqussanna alaihim bi ilmin wa ma kunna ghaibina. Wala nas'alanna alladhina ursila, waɗannan da an ka aika manzanni zuwa gare su, Allah ce wallahi sai mun tambaye su. Ya kun ha karɓa manzannin? Wala nas'alanna al-mursal, su ma manzannin sai Allah ya tambaye su. Kun yi da manzanci? Kowa sai Allah ya tambayi. To ba su ɗaya ba, kowa sai Allah ya tambaye shi. Zada fi riwayatin, shi wane ne? Ya ƙara cikin wata riwaya, hatta yas'ala rajula, har sai Allah ya tambaye mutum an ahli baiti, dangane da mutanen gidansa, matanka ko matarka da 'ya'yan da ka haifa da yaran gida, yaya ka kula da su ko ka tozartar da su? Allah ya baka 'ya'ya, Daga cikin abin da yake wajibi, jama'a, ciyar da su kawai ai musu sutura a wajibi. Da mi kuma? Da kula da tarbiyyarsu, kai su makarantar islamiyya da kai su makarantar boko. Ba kai su makaranta ɗaya ba, kuma da kula da tarbiyya. Yaya suke su, waɗanne yare ne abokan hulɗarsu, ina suke wasa, ina suke kaza da sauransu. Kakka bar ɗiyanka tare da ɗiyan 'yan gargajiya, kakka bar ɗiyanka tare da miyagun yara na unguwa. An san yaro shaye-shaye kai, kana barin ɗanka tare da shi ya koya mai shaye-shaye? To, ka gani, don haka ba ci da sha kawai da sutura Allah ya azamo ga 'ya'yanku, har da tarbiyya. Don haka bai yi ma'ana ba a yi kiran sallah ka ɗauki ta zuba ka ta san masallaci, amma ɗanka na ƙwallo ka ƙyale shi. Ka tai ka daka iskan mai yana ƙwallo kuma ka shige cikin gida, sallar ka ba ta yi amfani ba. Don me ka yi sallah in ka tabbatar da sallah akan ka ɗaya Allah ya wajabta sallah, ban da shi yaron? Haƙƙin wane ya karantar da yaro sallah? Haƙƙinka. To ka te ka yi sallah, ka bar ɗanka yana wasa, baka ce mai tashi ka yi sallah ba. Domin amfani wanda ka yi yau? Ka ɗauki littafi ka tafi makaranta, amma ga 'ya'yanka nan ba su zuwa makaranta. Me amfanin karatunka? Karatunka bai amfani ba. Don haka Allah sai ya tambaye ku da ci da sha da sutura da kula da lafiyarsu da kula da tarbiyyarsu da kula da addininsu da kula da lafiyarsu, duka sai Allah ya tambaye ku. Don kowa ya shirya amsar da zai ba Allah. Allah ka ba mu iko mai gwargwadon iyawanmu. Sai ya ce rawahu Ibn Hibban, Imam Ibn Hibban ya ruwaito shi fi sahihi, cikin littafin sa aidan shi ma. Kaga wannan hadisi kuma hadisi ne hasanun sahihun shi ma. Qala al-hafiz, Hafiz al-Munziri, Allah shi mishi rahama, ya ce wa taqaddama hadith Ibn Umar, hadisin dan Umar ya gabata, mun yo shi baya, shine hadisin mu na ƙarshe yau insha Allah ta'ala. Dan Umar ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa kullukum ra'in, dukkan ku makiyayi ne, kowannen ku makiyayi ne, wa mas'ulun, kuma kowannen ku abin tambaya ne, an ra'iyati, game da abin da Allah ya bashi kiyo. To sai annabi ya gwari gwari don kowa ya gane. Yace al-imamu ra'in, shugaba makiyayi ne, wa mas'ulun an ra'iyati, kuma abin tambaya ne game da abin da an ka bashi kiyo. Menene abin da Allah ya ba shugaba kiyo? Talakawa. Don haka duk mutanen Najeriya gaba ɗaya, da mutanen kudu da mutanen arewa da na gabashin Najeriya da na kudancin Najeriya, duka sai Allah ya tambayi shugaban ƙasa. Muna tare? Duk wanda ya kwana da yunwa, Tinubu, yaya an ka yi wanda ya kwana da yunwa? Ba ko tangaɗi ya kai ba, ko haɗu ko ƙirewa ya kai yana faɗuwa, sai Allah ya tsaye shi ya tambaya shi, ce yana iyawa ba. To, yanzu kaga shekara 8 da bakin 29 May 2015 zuwa 29 May 2023, duk abin da ya faru Najeriya, duk mutanen Najeriya, musulminmu da kafiranmu, da Hausawa da Fulani da Inyamurai da Bararoji da Bare-bari da Zabarmawa da Arawa da Yarbawa da Tibi da Munci da Munkici, duk sai Allah ya tambaye Buhari. Sai Allah ya tambaye Buhari duk kidnapping ɗin da an kai, sai Buhari ya ba da amsa. Ya an kai kabba su Bello Turji suna satan mutane? Buhari, kai ne commander in chief, me kai? Sai ya ce na shige bila ina shan shayi. Ko ba shi yayi ba? Na ɗore wasu gindi sun sace dukiyar ƙasa. Iyaka abin da Buhari yake nan. Ya ɗore masu 'yan iska gindi sun ka sace mana kuɗi. Eh? Tinubu muna dibin zai yi abin ƙwarai, shi ko abin da mun ka so ya kama ɓarayin nan na Buhari ya mace su ya amshi kuɗi. Ko rabi an ka amsa an ka bar masa rabi, yana samun waɗanda ya fara da su. To ga dukkan alama bai iyawa. Don kaji shu. Ɗazu nika gani wai wanga Emefiele, shugaban bankin Najeriya wanda an ka kama, wai za a gurfane gaban kotu ran Talata ne, ran Talata an ka ce ko? Banda gobe kenan, gobe Litinin. To ran Talata za a kai shi. Me za a ce, me ake cajin Emefiele? Wai mallakar bindiga. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mallakar bindiga. Duniya ka taɓa ganin ƙasa, shu'uba ƙasa irin Najeriya? Emefiele wai yanzu za a kai shi wai, kuma kun san bindigar rifle wanda commissioner of police ka ba da license ɗinta, wai ya mallake ta ba da license ba.
Yanzu shikenan duk biliyoyi biliyoyi da an ka tayi da su shikenan sun bi iska. An yi ja ya faɗo, ja ya ɗauka. Ya sallami waɗanda da na gani ya ba su nasu, shikenan. Yanzu mi Allah fi Emefiele Najeriya mallakar rifle, rifle gun. Allah shi isan muna. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan don Allah yana tambayar kaka za a barin sata Najeriya. Najeriya an kai wani abu wanda kan ya buga har yau ba mu hitar da mamaki ba. An ka ɗebi biliyoyi gab da saukar Buhari fa, zamanin Buhari an kai shi. An ka ce bai kamata ƙasa mai tattalin arziki mai yawan jama'a irin Najeriya ba ta mallaki jiragen sama ba. Da Najeriya tana Nigeria Airways ko? An ka ce to Nigeria Airways to yanzu babu ko guda. To yanzu za a sau jiragen sama mallakar Najeriya. Sai a sa musu Nigeria Air. Sai an ka tafi wata ƙasa, sai an ka ɗauko haya na jirage, an ka yi musu hanci, aka kashe biliyoyi, sai aka kama 'yan Najeriya an ka ce ga jiragen da an ka sawo muku. Shikenan lokacin suna wucewa, lokacin yana ƙara jiragen suna koma ƙasarsu, kuma shikenan yanzu waɗannan kuɗi sun bi iska. In ba Najeriya ba yana aka haka? Kaga sai Najeriya. To yanzu ana irin wannan, ina tambaya ku don Allah, ya za a yi a zauna lafiya? Babu maganar zaman lafiya. Wasu na taushe da wasu. Allah ka isan muna. To shine manzon Allah, don haka wanda ka iya ya zo ga shugabancin. Shugaba, manzon Allah ya ce al-imamu ra'in, shugaba maki iyakan mu faɗi. In ka duk da yawa da haka takaicin Bello baka mai san cikin cikin uwata. Kuma ta bakin malamin musu da ta duk wanda haka takaicin Bello baka iya tsatsaga cikin kwalbar turare. Sai dai ka samu durom. Eh? Ni iyaka ta faɗi gashi nan rubuce, ko ni na rubuta littafin. To manzon Allah ka ya yi hadisi yace al-imamu ra'in, shugaba makiyayi ne, wa mas'ulun an ra'iyati, kuma abin tambaya ne ga abin da an ka bashi kiyo. Su an ka bashi kiyo? Talakawa. Don haka shekara 8 na Buhari, billahi allazi la ilaha illa, duk abin da ya faru ga wani talakan Najeriya, ko ga rayuwa tai, ko ga mutunci ne, ko ga dukiya tai, na rantse da Allah sai Allah ya tambaye Buhari. In yana da wani lauya mai hana a tambaye shi, ya tahi da shi, ya samu lauyoyi tun da nan, ya samu san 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 ya tai da su, wallahi sai Allah ya tambayi. Allah zai tambaye shi ko ba zai tambaye shi ba? Sai Allah ya tambaye shi. Haka gwamnoni, duk abin da ya faru cikin jihar nan naka, billahi allazi la ilaha illa, tsawon riƙonka sai Allah ya tambaye ka. Yaya an kai da ya kwana da yunwa? Kuɗinsu da ake amsuwa, mi an kai da su? Ka ce Allah na raba biyu, na ɗauke rabi, na yi aiki da rabi. To kawo rabin da ka ɗauka. Za a amso mana ko ba za a amso ba? Za a amso. Haka maganar kwamiti kun ɓata da ko ku naɗa kwamiti ko kan ku naɗa musara ma, wallahi kwacci naira 10 ta Bello ya sai ya biya ni. Ni ma ana biya ta bashi ba na in biya. Magana iyaye ma bata wani magana wai sai mutum ya gama yi mana ta'addanci, ya kwashe mana kuɗi, ya arzita kai ne, ya tsaya ta mu, mun ci garin kwaki, mun ci dussa, mun ci tafasa, wai sai ya taho don Allah mun kiyahe ma yan tsoron ka muka yi. Mun kiyahe ba ko wacce koya ku ce ba ku yahe ba. Ya dawo da abin da ya ɗauka sannan a yahe mai wahal su wanda ya yi mana, ya dawo da abin da ya ɗauka. To kaja, to da waɗanda sun ka sauka da waɗanda annan sama masu ƙaƙƙaniya su kai ga mulki, kun ji da mulki yake ko? Yanzu don Allah, don mai hankali yana fata Allah ya tsafe shi ko da ga laifuffukansa ɗaya Allah ya tambaye shi. To yanzu a ce duk al'ummar Sokoto, yanzu Sokoto an kai miliyan nawa? Kun ga Ahmadu nan, na rantse da Allah sai Allah ya tsaye da Ahmadu, Ahmadu ya ce sa. To kaka Allah zai tambayi Ahmadu hakimu ko ba zai tambaye shi ba? Wallahi sai ya tambaye shi. Da shi da Aminu Waziri da Ubani shi Ahmadu. In ko mutum ya yi bibbin ya kamar wasu bin five, wallahi sai Allah ya tambaye shi. Kaka, ka kusan zuwa zan yi in koma sahun gaba, zan koma in tsaye.
Ce ku yahe, ce wala ba mu yahe ba, a biya mu abin. Jama'a, mutane na da hankali, shi yasa Allah ya gafarta ma Farida Waziri. Kun tuni Farida Waziri? Wata boyar Allah da ta yi chairing ɗin EFCC shekarun baya. Da ta zo ana kawo mata fayil, ta ga irin sace-sace biliyoyin da aka sata. Ta ce tana ba gwamnatin tarayya shawara, kafin a ba mutum muƙamin gwamnati, a sa shi ya tai psychiatric, asibitin mahaukata, a gwada ƙwaƙwalwa ta a ga, don ta lura da ma'aikatan gwamnati ba lafiya lau suke ba, ba su da hankali. Wannan biliyoyi, sai ka ji an ce mutum ya saci biliyan 140. Yanzu ga wani nan an ce nan ɗaya fa tsakanin Birnin Kebbi da Sokoto da Kebbi da Abuja ya yi gidaje da hotel-hotel na biliyan 140. Banda abin da an ka adana, banda abin da aka kai ƙasashen waje. Biliyan 100, mi ɗan adam zai da biliyan 140 don Allah? Ga 'yan uwanka nan suna cin garin kwaki, kuma kuɗinsu na ka ɗauke. Sannan an jima ka ce, "Don Allah ku yahe muna." Ai wallahi icce ya kamata a sa, da mutum ya ce ku yahe, ku buge mai kai da icce. Ko da ku buge shi kuma ku ɗauki kaya. To jama'a kun jiya, yawan cikin ku ƴan an ka ce zo ka yi takarar gwamna kuna yi? A wannan kan ni kaman ba ku shawarar ku yi. Hotannin da kun ga kwanakin baya, watannin baya, kayan a fara siyasa ana, wallahi wasu shedannin yara ne. Da yake kafin yaran su fara, jami'an tsaro saboda su yi denting ɗin Bello Yabo. Jami'an tsaro na fara gurza waɗannan Bello Yabo for governor, ba na gwamna an ka fara rubutawa ba. Aikin jami'an tsaro ne. Abinda sun kai tsammani Bello Yabo bai da farin jini, da an tura sai a kama, ka gani shegin mallami, ashe dama abin da ya kai siyasa ce. Suna turawa sai an kai gwa, an ka ce wallahi muna tare da shi, muna tare da shi. Sai abu ya koma musu ciki. To shine sai ni zo, ka san Bello Yabo da cika baki. Ni ce ai ni gwamna ya min kaɗan shugaban ƙasa, sai an ka samu wani ɗan takehe can Gusau yake, sai yayyo poster ta shugaban ƙasa. Inda yayi kure sai ya sa Zulum, wai Zulum an mataimaki, wa ka sa Zulum mataimaki? Ni in takarar shugaban ƙasa zan yi, wa zan sa mataimaki? Dokubo Asari. Shi ya iri na. Dokubo Asari shi nika sa mataimakin shugaban ƙasa. Zulum ya taɓa rikici? Ya taɓa rikici da gwamnati? To ya haka sa shi ya zo ya lalace ma? Dokubo Asari. Don haka wallahi ba poster guda da ni buga ko wani na tare da ni ya buga. Duk aikin jami'an tsaro ne da wasu yara. Da sai yara sun ka ɗauka sun aza da gaske ne. Kowa ya buga tashi sai an ka kama tura ga social media. Ni kan abin da nika fata Allah ya tufa mini asiri, ɗan abin da a tsakanina da shi ya yafe mai in shiga da sauƙi. Amma wagga bugayar banza jama'a jiha ta kuna tara mai a ce duk sai na yi bayani. To Allah shi muna tsari. Shine manzon Allah ce wal al-imamu ra'in, shugaba mai makiyayi ne, wa mas'ulun an ra'iyati. Haka ciyaman na local government, duk adadin jama'ar local government, ƙauye ƙauye, gunduma gunduma, duk sai Allah ya tambaye shi. Sai ka ga ciyaman ya, sanda suna da kuɗi, sanda ana ba su kuɗi, ba irin yanzu da aka kai local government ba. Ciyaman ya ɗebi kuɗi ya taho nan ya ɗau hotel, yana da permanent ɗaki Shukura Hotel, yana da permanent ɗaki Ɗan Ƙada Guest Inn. Amma ga ƙauyawa can suna shan ruwan kurkunu, inda dabbobi ka zuwa sha ruwa, karnuka sha, nan bil adama ka ɗiba ruwa suna sha. Kwalara na kan musu, ga kuɗinsu nan, ciyaman ne musu hitsari, Shukura Hotel. Eh? To, ka shirya amsar da za ka ba Allah ya kai ciyaman. To, ba su ɗaya ba, daga shugaban ƙasa sai wa? Sai ministoci. Minista ba an ce ga ma'aikatar fetur ba? Waye ministan fetur? Buhari. Kaga shi abu ya zama mai biyu. Bayan an tsaye shi ya ba da amsar zamanin shugaban ƙasa, sannan fetur ɗin Najeriya shekara 8 sai Buhari ya yi bayani. Ba shi a ministan fetur ba? Sai ya yi bayani. Ministan kuɗi a kirawo ta, biro mu da gyale, taho ki ba da amsa, ya ki da kuɗin mutane. Ina fata kun fahimta. Minista aikin gona, taki, ƙaƙa, an sha ta, an ci taki koko ƙaƙa, wallahi duk sai an yi bayani. Ministan masana'antu, kuɗin da an ka ce a ba 'yan kasuwa, ya ɗiba shi ma, duk sai ya yi bayani. Ministan mi, ministan mi, duk sai sun yi bayani. Daga minista sai wa?
Sai daraktoci, kai ma darakta department ɗin nan taka, ƙaƙa, zo ka yi bayani, sai ka yi bayani. Haka in ka dawo jihohi, daga gwamna sai wa? Sai kwamishinoni da SA, SA. Yanzu 'yan shekara 2 da ne SA sai na yi bayani. Subhanallahi. Ka gani, ba na SA shekara 2 da 'yan watanni ba. To, sai ka yi bayani. Kwamishinoni da SA, SA duka ba an ba su ma'aikatan ne ba, kwamishinan ma'aikata kaza, kwamishinan, sai ka yi bayani ya ka ta yadda kwamishinancin nan naka. Sai ya ga da kamun ƙafa da fadanci da zuwa inda bokaye da cin hanci da komi wai a baka mukami saboda rashin sanin ciwon kai ya ku jama'a. Can da wuri zamanin magabatanmu mutane masu gaskiya, babban malami ga gari wanda ya fi kowa sanin shari'a shi ya fi jaya mai alƙali. Alƙali eh. To in ka ji ana na ana kuɗin ɗuma, in mallami ya ji ana na ana kuɗin ɗuma ya mai alƙali sai ya ari hauka. Akwai wani mallami da ya ji za a yi mai alƙali sai ya tuɓe babbar riga sai ya ɗauko kare ya dokin kare irin wanda yara ka yi. Dokin kare sai ya hito an ka ce inna lillahi wa inna, sai an kammala an ka mai sai gida. Sai ya kama sambatu hakan ga wai shi ba hukaci na. Sai da ya ji an sa alƙali ya ce ku dawo mu ci gaba da karatun, wallahi lahiya lau nake. To yau alƙalancin nan ne da zuwa ba da cin hanci da zuwa kamun ƙafa da doddowa wai a yi ma alƙali. Ka ta san ma wuta bagatatan ka yadda. Ka ce ka ci rashawa. To Allah ya shirya da mu. To jama'a, kowa dai shugaba ne ko? Masallaci jama'a, liman shugaba ne ko ba shugaba ba ne? To liman sai ya ba da amsa waɗannan da yaka jago mutanen masallacin nan sun kai mutum 10. Ɗaurin liman zai tashi masallacin nan sai ya ba da amsa, liman ƙaƙa asusun masallaci an tsare amana ko an taɓa? Sadakokin da aka amsowa na masallaci liman ƙaƙa an ɗiba ko ko an kawo masallaci duka? An tsare amana liman ta masallaci koko? Duk sai liman ya yi bayani. Haka shugaban ƙungiya, ƙungiyar masu kayan miya, ƙungiyar masu sai da itace, ƙungiyar masu sai da tafasa, duk to ƙungiyar nan da ka jagoranta, ƙaƙa ka tafiyar da Allah, duk sai Allah, duk sai an yi bayani. To mu ci gaba, Allah ka agaje mu. Yace al-imamu ra'in, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shugaba makiyayi ne, wa mas'ulun an ra'iyati, kuma wallahi abin tambaya ne ga abin da an ka bashi kiyo. Wa rajulu ra'in, mutum makiyayi ne fi ahlihi, cikin iyalinsa. To fa in tabbi daga daga har na ƙure zai sha duka. Ina kurin na ƙetare. Mutum makiyayi ne fi ahli, cikin iyalinsa. Kana da mata ko? Ya ka yadda laluran matan nan, ita ɗai, ita ɗai gare ka. Kaga to ai ni dama mata guda garan. To ita ma ai ba tana da hake ba. Sai Allah ya tsaye ka, sai ka haɗe da kanta, ka ci amana ta koko ka bata haƙƙin ta kamar yadda Allah ya azama. In kana da mata biyu zuwa uku zuwa huɗu, ka yi adalci tsakaninsu, ka ba su haƙƙinsu, ko ka nuna fere-fere, ka karkata guda don ka tashi da ruɓaɓɓen jiki ka ja zuwa wuta? Ba mun yaushe ba baya. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa rajulu ra'in, mutum makiyayi ne fi ahli, cikin iyalinsa, wa mas'ulun an ra'iyati, kuma abin tambaya ne game da abin da an ka bashi kiwo. Sai mata su ce to mun huta, ina haki huta? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal mar'atu ra'iyatu, ita ma mace mai kiyo ce fi baiti zawjiha, ga gidan mijinta. Miji ya fita ya tai office, ƙaƙa ke tsare amanar da ya ban miki, ɗayanki da ɗayan kishiya, ke tsare koko a ke ba ɗayanki abinci, ke hana ma waɗanda uwarsu ta mutu ko uwarsu ta fita, ke hana musu, ke ba su da yunwa? Duk sai Allah ya tambaye ki. Mace ita ma mai kiyo ce fi baiti zawjiha, gidan mijinta, wa mas'ulatun, kuma abin tambaya ce an ra'iyatiha, daga abin da an ka bata kiyo. Wal khadima, yaron gida shi ma bawa ko yaron mai gida, ra'in, shi ma mai kiwo ne fi mali sayyidi, ga dukiyar mai gidansa. Dukiyar nan da mai gidanka ya saka ko ya baka a tai ayi sana'a, ka tsare amana ko ka yadda ka ga dama? Wa mas'ulun, kuma shi ma abin tambaya ne an ra'iyatihi, game da abin da an ka bashi kiwo. Jama'a, akwai wanda ya hita? Ba wanda ya fita, sai dai Allah shi agaje mu.
Wa kullukum ra'in, manzon Allah ya ce dukkan ku, kowannen ku makiyayi ne, wa mas'ulun an ra'iyati, kuma abin tambaya ne game da abin da an ka bashi kiyo. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, Imam al-Bukhari da Imam Muslim na rawaito wa gairo ma da wasunsu. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Ya Allah, muna roƙonka don rahamarka, abinda ka ba mu kiyo, Allah ka ba mu ikon kiyaye abinda ka ba mu kiyo. Allah ka ba mu ikon sauke wannan nauyin lafiya. Inda mun kai kuskure, Allah ka ba mu iko mu gyara. Abinda ni faɗi daidai, Allah shi bani lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya abku, Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.